Bar so na ce daga ni aiki ce.
Kamal, lafiya kuwa? Na ga kiranka da sassafe haka. Hope dai komai lafiya.
Halima, lafiya ba lau ba.
To me ya faru?
Halima, wani mummunan mafarki na yi. Wani abu yana ƙoƙarin raba ni da abin da nake burin mallaka.
Kamar ya kenan? To me kake burin mallaka?
Ki yi haƙuri Halima, ba zan iya gaya miki kowanne.
Haba Kamal, to in ba za ka iya faɗa min ba, me yasa ka zo wajena?
Na zo ne kawai don in tabbatar da mafarkin da ne gaskiya ne ko ƙarya ne. Shi ne kawai, ba wani abu ba.
To zai zama babu amfanin fitowa ta waje. Please ka gaya min.
Halima, ki yi haƙuri, ba zan iya gaya miki ba.
Kamal. Kamal.
Idan ba za ki damu ba, ina so in taimaka miki.
Baka san ni ba, amma kake ƙoƙarin taimaka min.
Ina da yaƙinin kina jin zafi da raɗaɗin wani abu mai mahimmanci a tare da ki. Ko da ke aljana ce, na san kina buƙatan taimako. Ina so in taimaka miki domin na samu ladanki. Sunana Abubakar, amma ana kirana da Sadiq.
Allah ya tsine maka Sadiq. Ka cuce ni. Allah ya wadar da halinka. Na tsine ka. Tsinanne asararre wanda bai san darajar kansa ba. Zan ci gaba da tsine maka har ƙarshen rayuwata. Ba zan taɓa yafe maka ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Makahon Ruhi. Lantana is a lady who is always seeking for education. Bawasa Creative Studio presenting to you another sensible, sympathetic, and educative movie, Makahon Ruhi.
Na ɗauka cewa za ku iya kare haƙƙin ɗan adam.
Wai baka tunanin jami'an tsaro za su iya ganin ku? Kar ku manta fa neman ku suke ta kowace hanya.
Ba umma, bacin kura ta lafiya ma, ko yaƙi ne a ƙofar gidan, sai mun fita.
Wallahi ke dai sai da ya biyo ni. Da ƙyar na samu na rabu da shi.
Komai daren daɗewa, gaskiya za ta yi halinta. Insha Allah.
Makahon Ruhi.
Wace menene yasa ba kya jin magana ne?
Me yasa baka da afuwa ne akan laifin da bawa ya aikata maka? Kar ka kuskura ka dawo cikin gidan nan ba da yarinyar nan ba.
Gaskiya malam bai kyauta ba.
Sai da kika faɗa masa wani abu kenan dangane da rigimar su?
Ina ganin ya kamata ki ƙyale ta. Ta gaya min abin da ta sani tsakaninta da Sadiq.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Makahon Ruhi. There is a young man who is merciless and spoiled brat while he's crazy about Lantana.
Wai me zai hana ba za mu ƙara shiga cikin unguwar nan ba?
Da akwai dalilin da yasa na ce ba na so mu shiga ciki.
Allah sarki Abubakar.
Story and screenplay Najib Marubuci. Produced Honorable Hamis M. Bawasa. Assistant Director Haruna Gidaje. And directed by the zealous director Jamil Nafsi.
Zan yi nisa da ke domin in sama ma gangan jikina lafiya.
Da na so ka kamar yadda ka faɗi, yanzu kuma na ƙi.
Saboda me?
Saboda zuciyata ba ta son ka.
Ƙarya kike.
Makahon Ruhi.
Muna waya da ke, kin katse min waya. Yanzu kuma na zo ƙofar gida. Tun ɗazun kin yi shiru baki ce min komai ba. Ina za ki je kuma muna magana?
Gyara tsayuwa ta zan yi. Saboda abin akwai rikitarwa a ciki.
Ki ce abin na yi ne. To yi min bayani mana in ji.
Yau da safe Kamal ya zo gidanmu. Ya zo ya faɗi wasu abun da ni ban gane me yake nufi ba. Kuma na ce mishi ya faɗa min me yake nufi. Ya ce na yi haƙuri.
Baki gane abin da yake nufi ba?
Ce min ya yi, wai ya yi mafarki akwai abin da yake ƙoƙarin shiga tsakaninsa da abin da yake burin mallaka.
Kuma bai faɗa miki ba me yake burin mallaka ba?
Bai faɗa min ba.
Kamal yana son ki. Ya rasa ta yadda zai yi ne ya bayyana miki.
Ke kuwa ƙawata, me yasa kika faɗi haka? Me kuma hujjarki na faɗin wannan kalmar da kika faɗa?
Tabbas akwai soyayya tsakaninku mai ƙarfi. Idan kuka yi wasa da haka, akwai abin da yake shirin faruwa.
To amma
Ba na so in ci komai, domin ko komai a bayyane yake. Saura ki wani abu a kai. Kin ga tafiyata.
Abokina, lafiya ka zo ko sallama ba kai ba?
Wai dama ban ma sallama ba?
Wato kai baka ma san baka yi sallama ba.
Ya haƙuri abokina, wallahi Halima ce.
Halima kuma, me ya same ta?
Wato abokina, na rasa ta inda zan fuskanci Halima in gaya mata cewa ina son ta.
Sai ka ce kai ba namiji ba? Kar ka bani kunya. Ai zuwa za ka yi kawai ka same ta, ka sanar da ita.
Abokina kenan, ba za ka fahimci inda na dosa ba. Shi yasa ka ji na gaya ma haka.
Ya kamata kuma in fahimce ka. Akan soyayya babu abin da ban sani ba. Don haka ka je ka same ta, ka sanar da ita.
Amma kana ganin idan muka je babu matsala?
Babu abin da zai faru.
Wato abokina, ka san wani abu? Shi yasa duk duniyan nan ko ba ni da wani abokin da ya wuce ka. Ba don komai saboda irin ƙarfin gwiwan da kake bani.
Kai dai kawai tashi mu je.
Ya Allah, mu je.
Ribar so na ce ta jini.
Halima, lafiya kuwa?
Ban yi zaton zaki haka ba.
Ba komai.
Ribar so na ce ta jini. Ban yi zaton zaki haka ba. Da kin san ba za ki da ni ba, da baki ɗaukan a haka ba.
Ribar so, ribar soyayya.
Kamal, don Allah ka yi haƙuri.
Ni na gaya miki ba abin da kika mun, ba kuma abin da ya faru.
Kada ka ɓoye abin da kowa ya riga da ya sani.
Ni na gaya miki ba wani abu da kika mun, babu komai. Dan Allah ki tashi. Tun kafin mutane su fito su ganki a haka su ɗauka akwai wani abin da ke faruwa.
Ko da duniya ta taru a kaina, ba zan tashi ba har sai ka fitar da abin da ke zuciyanka.
Halima, na gaya miki ba abin da nake ɓoye miki a raina. Dan Allah ki tashi.
Ribar so, ai baka fahimci.
Dan Allah. Shikenan. Tunda ba za ki tashi ba, idan kin gaji sai ki tashi. Dan ni kin ga tafiya.
Kamal, Kamal.
Dan uwa ne na jini, ai baka fahimci.
Na Halima, ikon Allah. Gaskiya mutumina kana lokaci ba. Allah.
Hamza, me haka? Wani irin magana kake faɗi haka? Da Allah Luke. Hamza, idan kana son aminantaka na da kai ta ci gaba, to gaskiya ka ƙara furta min wannan kalmar. Ka ji abin da na gaya ma.
Yau kuma? To me faru haka? Ikon Allah.
Safiya, an samu matsala. Kamal ba zai taɓa sona ba. Kuma ba zai taɓa yarda da ni ba.
Wani abu ne ya faru?
Yanzu ba wannan ba ne damuwa na. Dan Allah ki taimaka min. Wallahi ina son Kamal.
Kai. Ki mun bayani, sai faman kuka kike, ki mun bayani ta yadda zan yi in gane mana.
Ni da yanzu ba wannan ba ne. Matsala ta shine ki sama mana mafita. Don Allah ki taimaka min.
Halima. To shikenan na ji, ki daina kuka, ki share hawayenki. Mu je gida sai mu ƙarasa magana.
A zahiri wani abu ke.
Kamal, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malama, lafiya?
Na san baka san ni ba.
Haka ne. Lafiya?
Suna na Safiya. Ni ce ƙawar Halima.
Ok, na gane. Ina jin ki.
Na zo ne maka bayani akan abin da ya faru. Kai haƙuri dan Allah.
Allah dakata. Ban buƙatan jin wannan sunan. Kuma ban san abin da za ki gaya min. Kin ji ko?
Ina so in fahimtar da kai ne.
Ba zan fahimta ba. Kuma ina so in gaya miki kar ki ƙara tunkara na da wannan magana. Na faɗa miki.
Ribar so na ce da gani aike ce, ribar so na ce Da gani aike ce masoyiya.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Hawa abokina. Kusan awa 2 ne ina neman ka. Har inda muka saba zama na je ban ganka ba.
Abokina, ai wajen nan ba za ka ƙara gani na a zaune a wajen nan.
To ni ba ma wannan ba. Na zo ne ka faɗa min gaskiyan al'amari tsakaninka da Halima.
Haka ne. Wato Hamza, kai ka san ba abin da zan iya ɓoye ma game da Halima.
Gaskiya ne.
Da ban yi niyyar faɗa ma komai ba, amma yanzu zan gaya ma. Wato Hamza, ran da ka bani shawara in je gidan su Halima domin in sanar mata da abin da cikin zuciyata. Na je, amma sai dai ban yi dacen zuwa ba. Na je na same ta tare da wani saurayi. Yana ba ta sweet a baki. Sweet fa. Abin ya ɓata min rai matuƙa.
Na ji, kuma gaskiya ba ta kyauta ba. Amma kana da tabbacin cewa saurayinta ne?
Hamza kenan. Ta ya za a yi saurayi ya ɗauki sweet ya ba yarinya a baki kuma a ƙofar gidansu ba a cikin gida ba? Ta ya za a yi ba zai zama saurayinta ba?
Ya kamata ka yi nazari sosai, sannan kuma ka yi tunani akan haka, don kar ka je ka aikata aikin da na sani.
Hamza, kai dai ka sani ina son Halima. So na hakika, so na matuƙa.
Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi.
Amin. Bari in shiga daga cikin gidan nan. Sai dai zuwa anjima kawai.
Halima,
Na'am, ina wuni?
lafiya ƙalau, ya gida?
Lafiya ƙalau.
Lafiya kike tafa mun sauri, ina za ki je haka?
Na je gida aka ce min ka fito, shi yasa na biyo ka nan.
To Allah dai sa lafiya.
Gaskiya ba lafiya ba. Abokinka ne wa laifi yanzu kwata-kwata baya ko saurara.
Dakata. Ya gaya mun komai. Amma abin da kika yi gaskiya bai kyauta ba.
Shi yasa ai na zo saboda in maka bayani.
To ai ba zai saurare ki ba. Saboda ke ma kin san abin da kika yi.
Shi yasa nake son ka haɗa ni da shi.
In dai har na ce mishi ke ce, ba zai ma tsaya ba.
A'a, kar ka ce masa ni ce.
To shikenan. Allah ya kai mu.
To shi kenan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam Halima.
Na'am.
Kin zo kenan. To bari in kira namban mutum.
Layin nashi a kashe, amma bari sake kiran ɗayan numban nashi. Shi ma baya tafiya.
Ko dai ya san da zuwa na ne?
Bai san da zuwanki ba. Amma abin ya ban mamaki saboda abokina baya kashe waya.
To har in bai san da zuwa na ba, me yasa gaba ɗaya lambobin shi a kashe?
Ina da tabbacin cewa bai san da zuwanki ba. Amma ban san dai me ya faru ba.
Kamal kenan. Allah sarki mijina. To sai an jima.
Ƙawata, ba ki gaya min yadda kuka yi da Kamal ɗin naki ɗin ba.
Wannan yaƙin ta ina zan fuskance shi?
To, abin ma yaƙi ne?
Ba haka nake nufi ba. Ya kamata masoyina ya san komai. Amma ki ban nan da kwana ɗaya, komai zai tawo tahiri. Tashi mu shiga ciki.
Alaikum.
Wa alaikum assalam Halima.
Ina son ka min kwatance inda zan ga Kamal.
Halima kenan. Ni kaina yau tsawon kwana 3 kenan ban gan shi ba.
Ribar so
Kuma duk inda ya kamata in duba na duba, amma babu labarinsa.